Ya zo ya wakilci local government, ya zama dai yanda ake kiran ku nan, kuma in kun koma kuna kiran shugabannin da kuke tare da su kuke ma'amala. Ku sanar musu abin da kuka zo birni, menene aka ce, menene aka yi. Sai ku ga kun samu fahimta da zaman lafiya. Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Saboda haka waɗanda kuke tare da su a local government, ku maida su mutane don Allah don Annabi. Kuma matsala idan ta tashi, ba magana batun ka kira waya ka ce za ka yi sanarwa, rubuto takarda. In ka taho, ko sakatare ne ko shugaba ne, ka in akwai exco, state exco a kusa da kai, miƙa masa takarda ya zo ya kawo shugabanci, a zauna a samu maslaha da gyaran da za a yi. Akwai ƙalubale a gabanmu ba kaɗan ba. Amma don Allah don Annabi muna roƙonku, haɗin kanku shine namu, haɗin kan jihohi shine namu na ƙasa. Duk abin da muke yi, idan jihohinmu ba mu da haɗin kai da su, to tafiyar da muke yi ta zama ta shirme. Kuma yana ɗaya daga cikin irin waɗannan shirman da muke tafiya da shi, ba ma samun haɗin kai a gwamnatoshinmu. Saboda da yawa yau ƙarya ta fi tafiya da yaudara, wanda mu kuma tsakaninmu da Allah, in dai yaudara da za mu yi, wallahi tsawon waɗannan shekaru yanzu da mun haƙura mun daina. Tunda ko ba wai dan meye kake samu kake yi ba. Saboda haka don Allah ‘yan uwana, na roƙe ku da waɗannan dogon labari na, ku yi nazari, ku auna, ku gani abubuwan nan da muka gaya muku. An tafi yana wata ƙungiya, ya dawo kuma ya ce wai yana Miyetti Allah. Wallahi duk ranar da aka kai magariyar tikewa da ake faɗa, to wallahi mutum ya bar Miyetti Allah. Ku sani wannan a zaune take. Salamu alaikum.
‘Yan uwana, kun ji wannan faɗakarwa ko jan kunne zan ce ga ita kakanmu kuma uwanmu ta wannan tafiya ta National Woman Leader ta ƙasa gabaki ɗaya. Hajiya, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara tsawancin kwana. Muna godiya ƙwarai da aniya da wannan gudunmawa da ake bayarwa a wannan tafiya tamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu tafi kai tsaye zuwa ga shugaba domin shi ma ya ba da nashi bayanin akan wannan taron da muka halarta yau. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na koya kuma an koya. Hajiya uwa kaka. Na ji PRO shi ma ya koya. Hajiya uwa kaka, sakatare, ma'aji, PRO, mataimaka, financial secretary, manyan zonal ciyamomi da ciyamomi, arɗoɗi, sakatarori, sauran 'yan uwa duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku barka da zuwa wannan taro wadda aka kira shi cikin gaggawa, kuma alhamdulillah kuka ba da haɗin kai, yawanci gashi kun zo. Mun abu ne da ya taso na gaggawa, kuma sai ya zama da kusan duk muna da tafiya. Sakatare yana da tafiya taro a Nasarawa, jihar Nasarawa a Lafiya, ta taron baje kolin kayan noma ta ƙasa baki ɗaya. Ni ma ina da nawa taro da zan bar gari gobe, insha Allah, zuwa Abuja wani taron. Kowa dai yana ɗan abubuwan yi, shi yasa muka ce to da Allah a yi haƙuri, a kira a zo a yau a tattauna saboda muhimmancin abubuwan. Alhamdulillah, ga shi da yawa sun ba da haɗin kai, duk da Hajiya ta ce wasu suna girbi, wasu suna roron wake, abubuwa dai da yawa yanzu ake yi. To alhamdulillah, ku da kuka kurkurta kuka zo, ba don ba ku da abun yi ba ne, ba don ba mu da abun yi ba ne, sai don ganin muhimmancin abun da kuma muna da 'yar dama. Don akwai wanda yana so ya zo amma bai da dama, wasu kuma rashin lafiya ne suna da su, suna asibiti da dai makamantansu. Duk mun ji uzurorin mutane daban-daban. Allah saka muku da alkhairi. Sai dai kira da aka yi da jan kunne da aka yi batun zuwa taro da wuri, da Allah in aka ce 10, kullum muna faɗa, a zo wannan 10 a yi taro a tafi, saboda wani ka sa bai karya ba a gidansa ya fito nan yanzu ba ko ruwan sha da za ka saya ka sha. Ya taho ya baro gidansu tun wannan lokacin da aka ce a zo, kai kuma ka bari sai ƙarfe 1 ko sai ƙarfe 2 ka zo. Kaga akwai cutarwa a cikin al'amarin gaskiya. So da Allah kar mu zama masu cutar da 'yan uwanmu mu da kanmu. Da Allah mu gyara wannan abu, mu gyara. Ko dan ba kuɗi ake bayarwa ba, na tabbatar da a ce duk wanda ya zo na ɗaya za a ba shi 10,000, na biyu 9,000.
Kowa 10,000 zai ƙoƙari ya lashe. Ba zai bari sai in aka ce wanda ya zo tsakanin 10 zuwa 11 10,000, tsakanin 11 zuwa 12 5,000. Ina jin sai an cinye 10,000 goma, 5,000 ɗin nan ba ta ciwu ba. To da Allah mu yi ƙoƙari, wannan abu ne wanda mu amfanin kanmu ne da kanmu. Shikenan, wannan an riga an yi bayani, kawai na ƙara maimaitawa ne saboda wanda yake gyangyaɗi a wancan lokacin shi ma ya ji, ya farka ya ji. To alhamdulillah, abubuwa ga su nan suna tafiya kusan wasu daidai wasu ba daidai ba. Hajiya ta ɗan taɓo kaɗan na batun shugabanci da ake so kamar a raba gidan biyu. Da yawa sun sani saboda ba gulmamu, ba ɓoye-ɓoye. Kowa ya san an ce kamar sojoji an ce mahaukata mahaukata ne dama. Ba sa ɓoye-ɓoye, kai tsaye ne za a fito a faɗa. Saboda haka muna ɗan samun matsala da mataimakinmu. Ba don komai ba, mu san dalili ba. Ko har yanzu akwai sauran adawa ne bayan muna kamar an sulhunta, an yi komai an gama, an ce a zauna lafiya, a tafi a yi wannan abu kawai a taimaki al'umma, ba don kanmu muke yi mu kaɗai ba. Kowa yana da abin yi, ba wanda zai ce bai da wani abin da yake yi. Ba wanda ya dogara da wannan ƙungiyar ko ya zo don ya nemi kuɗi ko don ya wani abu, sai dai kullum nasu ma da yake kashewa. Kullum sai mun kashe namu, kai ka kashe naka don ba wani ya biya ma kuɗin mota ka taho ba. Ni ma ba wani ya ban kuɗin motar da na zo ba. Ba a san yadda muka samu wannan wurin da muke taro a ciki ba. Ba a san yadda aka yi muke siyo ruwan da ake amfani da shi ba. Wasu lokuta ma muna da hali har lemo muke siyowa a sha. Ba wanda yake bamu, ba wanda ya taɓa bamu ko naira ɗaya. So abu ne duk mu haɗu mu taimaki junanmu. Mun shigo ne mu da niyyar kishi domin mun ga yadda abubuwa suke tafiya kamar ba daidai ba. Fulani a jihar Kano, musamman ƙungiyar Miyetti Allah, kamar yadda ita uwa kaka Hajiya ta faɗa, mu ne muke rinjaye, mu muke da yawa. Yau in aka ce mu kawo mutum miliyan 1 gobe, a yau ɗin nan a gaya mana a ƙurarren lokacin Allah da gobe za a ga miliyan 1. Muna da mutane da yawa wanda sun mana wannan alƙawarin za su iya kawo mana da ƙananan hukumominsu ba tare da mun tura musu kuɗin mota ba, irin na 'yan siyasa da ake yi. 'Yan siyasa ko kai waye sai ka ba da kuɗi za a zo yawanci. To alhamdulillah mu muna da wannan damar, kuma mu zo mu bari a rena mu ba mu amfana ba. Wallahi shi yasa mu muka ga cewar mu shigo ciki a yi da mu. Wannan haƙoƙinmu da aka danne mana ba ma samu, ba ma amfana, mu jawo shi ya zo kusa da mu mu same shi. Kuma alhamdulillah muna da wayewan da mu ma za mu shiga a buga da mu duk inda ake shiga domin mu ƙwato mu nemo haƙoƙinmu. Kuma muna shirye, kuma muna da lokacin da za mu je mu yi wannan aikin domin al'ummar mu, ba don wani ba, ba don wani abu, ba don mu amfana ba. Ba za mu ce ba ma so ba, mu ma muna so. Amma dai wallahi al'ummar dai alhamdulillah ita ce a gaba. Mun fi so ta fara amfana. Idan aka je aka yi ma borehole a rugarka ko a burtalin da kake ko a makiyayarka, ai wataƙil ni ban da saniya ko ɗaya a wannan gurin, kai ka amfana. To shine fa burinmu, shine burinmu. So da Allah mu yi ƙoƙari mu taimaki kanmu, ba wa kanmu, mu haɗa kanmu. Yanzu a nan a cikinku akwai waɗanda tabbas an kira su, an ce su kai wani list kamar yadda Hajiya ta fara faɗa, su kai wani abin nan ƙididdige na yawan shanunsu. Ko akwai wanda ni kaina wanda sun kira ni, an kira su, an yi wannan taron. Taro ne mai muhimmancin gaske. Mu tun da muke taro ga su nan ba mu taɓa, ba mu gayyaci wannan saƙo ne. Akwai wanda suna tare da shi bayis, saboda haka ba gulma ba ne, shi yasa muka ce komai mu a buɗe ne, ba gulma muke yi ba. Su je su faɗa, mu ba mu ji daɗin abubuwan da ake yi mana ba. Kuma za mu kira mu zauna, kuma za mu magance abun, don ba wani abin da zai gagare mu, za mu magance abun. Mu duk taron da za mu yi, don wannan ku zama shaida, duk taron da za a yi, ko irin wannan taron, ko irin taron da mu muka yi jiya na shugabanni na jiha, jiya mun kai ziyara a inda kusan suke taimakawa makiyaya da manoma a jihar Kano, NADA, inda su ne suke da haƙƙin taimakon makiyaya da manoma na yi musu abin nan, borehole ne, wane ne, duk dai wani tallafi na ba da iri ne na dabbobi, na shanu ne, na awaki ne, na tumaki kai ne. Mun je mun zauna da su jiya jiya. Shugabannin nan akwai yanzu kamar irin su musamman Shanono shine daga nesa, ga Hajiya daga Tudun Wada Ɗan Kade. Jiya ta zo muka yi taron, yau ta sake dawowa. Ga shi nan daga Shanono. Jiya abin da yake gaya mun, shi da wanda suka zo da shi, naira 13,500 ya kashe tsakanin zuwa da dawowa. Duk kun sani tunda kowa sai ya biya, wanda ma yake cin gari dole in a daidaita zai hau, ya biya kuɗin sa ya zo. Amma dai duka haka muka haƙurta, muka sake dawowa wannan taron yau. To duk irin waɗannan tarurrukan ba wanda mu ba ma gaya masa, sai mun tura masa. Idan muka ga ma wayarsa bata shiga ba, za mu kira ɗan uwansa sakataren mu na ƙaramar hukumar Albasu, ƙani suke, uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya suke, mu gaya masa, mu ce ka gaya wa bayis cewar muna da taro a waje kaza ranar kaza.
Duk abin da za a yi, wallahi sai mun faɗa, ku zama shaidan mu. Sai mun faɗa, kuma ku yi bincike. Madaki ɗan uwanku ne, a cikin ku yake matsayinsa na sakatare, kuna ciyaman ko sakatare ko arɗo, ma'ana a gida ɗaya kuke misali. Za ku iya tambayarsa, shin da gaske ne ciyaman yana kiran ka ya gaya ma cewar a gaya wa bayis akwai taro? Duk sai mun faɗa saboda mu fita haƙƙi, saboda muna kamar abu ɗaya ne. An riga duk wancan abu an yi takara tare, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya bai samu abin da yake so, wani ya samu abin da yake so. A haɗu a zama ɗaya, a zo a taimaki al'umma. Shine a gabanmu, kuma shine zatonmu cewar shine mafita a gare mu gabaki ɗaya. In aka gama, ai an gama, ba za a sake maimaita baya ba. To meye matsalar ka? Sai ka haƙura kawai shikenan, har kuma sauran shekarun su ƙare. In aka dawo kuma duk a sake, kamar baka san mutum ba, a sake bugawa. Ina ga kamar haka ya kamata mu zama. Ko? Amma an riga an gama, ya zama an gama shikenan. Hatta gwamnati, shawarwarin da ake bayarwa kenan kullum. In aka yi zaɓe aka gama, to kira kowa ya zama naka, ka yi aiki wa kowa don kowa naka ne. To haka mu muke so mu ci gaba da yi, kuma a haka za mu tafi, kuma har mu gama waɗannan shekarun, insha Allah. Haka muka yi alkawari, kuma haka za mu yi har ya ƙare. Wannan kenan. Kamar yadda na faɗa, ku zama shaida. Ku tambayi Madaki, shine babban shaida, saboda shi ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shin muna faɗa ko ba ma faɗa? Amma aka zo aka yi taron da ya ga yake kiran mutane, yana cewa su turo mai wanda yake da babbar waya ko yake WhatsApp, a tura masa wani abu ta waya, za a cike saboda wani amfani da al'ummar Fulani za su samu. Wallahi suka je suka yi wannan taron. Taro ne mai muhimmanci, na gaya muku, wanda sai yanzu nan muke tattauna har muka samu tabbacin dalilin taron da abin da aka yi a wajen taron. Mu Allah ya kaddara ba a sanar da mu ba, ta hanyar mu abin ya zo ba, tunda ai muna ciki tare muke. Idan aka gaya wa PRO abu, ko aka gaya wa youth leader abu, ko PRO ko mataimaki ko sakatare ko ni ko woman leader ko woman leader ta jiha ko ta ƙasa, duka mu abu ɗaya muka ɗauka gaba ɗaya. Kowa zai zo ya ce, a wallahi ɗazun nan ko aka mun waya daga ministry, daga ma'aikatar agri, ɗazu aka mun waya daga kaza, ko saboda haka ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. Shikenan, abu ne namu gaba ɗaya. Ba ma baƙin ciki a kira wane, a kira wannan. Ba wai dole sai an kira ciyaman ko sakatare ko wane ko wane. A'a, kowa aka kai, ko daga cikin ciyamominmu na ƙananan hukumomi ne, a ce kwamishinan agri shi yake alaƙa da shi, ya san shi, ya kira shi ya ce, kai Miyetti Allah, yau gobe muna da taro a waje kaza, ka taho da mutanen ka. Ai ba zai ce ka taho kai kaɗai ba, dole zai ce ka taho da mutanen ku ko shugabancin ku na jiha, ku zo muna da taro kaza, ko? To shikenan, in ka gaya mana ba za mu ji haushi ba, saboda mu abu kanmu a haɗe yake a zaton mu, kuma abu ɗaya muke yi, wai duk dodo ɗaya aka wa tsafi, in ji Hausawa. Saboda haka babu wani bambanci a zaton mu, so ba haushi muke ji ba. To amma tunda mu in an gaya mana muna faɗa, me yasa shi idan aka gaya masa ba zai gaya mana ba? Da Allah ku yi mana shari'a ku a zuciyarku ku ga haka ya dace? Haka bai dace ba. To sai ya je shi wannan taron ya zauna. Na so da yana nan mu yi magana, don ba gulma ce ba, abu ne muke so mu warware saboda mu zauna lafiya. Saboda haka ya je wannan taron aka zauna, ni sai a jarida na gani a hoto, ga hotonsa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Na tura ma a group da hoton haka. So shine kuma da ya je sai ya ce shine shugaba na Miyetti Allah, maimakon ya ce shine mataimaki. Ba wai fa neman suna muke ko wani abu ba, amma dai kowa ai tunda an riga an gama, ka ce mana kai bayis ne, ai bayis ma babbar kujera ce, ai ba abin raini ba ne, ai abin nan.
Wakilin chairman ne.
Mutane da yawa suka kira mu suka ce sun yi mamaki, wai ya aka yi ne al'amarin naku? Muka ce a'a, ba komai, ba mu tona ma kanmu asiri ba, amma ku nan mu duk ɗaya muka ɗauke ku, gida ɗaya ne, shi yasa muke faɗa. Ba mu ce musu komai ba saboda kar su gane akwai wani rabon kai a tsakaninmu. Saboda haka aka yi taron aka gama, ya bibiye ku, dan Allah ciyamomi nawa aka kira aka tambaya? Wanda aka kira shi aka ce tura wani abu ko za a turo masa wani abu ta WhatsApp ya ɗaga hannu mu gaishe. Kowa ya faɗi daga wace ƙaramar hukuma. Na? Gari kunci a da. Ku yi haƙuri, ka sa zuwa gama gane ku ba. Ɗan Batta, Makoɗa. Ga Ƙarefa da abin nan Tudun Wadan Ɗan Kade. To, Idala, Alhaji Ɗanladi. To ku kaga ku duk ba a kira ku ba. To akwai waɗanda har yanzu, bari ku ji, akwai har yanzu abin da yake faruwa. Akwai waɗanda shi yake ga cewar fa har yanzu su ne waɗanda yake ga su ne nasu. Akwai waɗanda shi kwata-kwata ma ya tsane su, ba zai ma iya kiransu ba. Kamar Makoɗa yana ga nasa ne har yau har gobe. Ka gane? Yana ga Makoɗa kamar nasa ne har yau har gobe, shi yasa ya kira shi. Kamar Gonga, shi ma yana kamar nasa ne, shi yasa yake ga har yau har gobe nasa ne. Kamar shi Gari, gaskiya ban sani ba ko yana ga cewar nasa ne shi yasa ya kira shi saboda, eh?
Nasa ne ko? Yawwa, to shikenan. To kun ji gaskiya ta fito. Saboda haka magana ta gaskiya, har yanzu shi akwai bambanci a wajensa. Ba tare ake ba. Waɗanda suka ce suka masa alkawari za su ba shi ƙuri'a a lokacin da za a yi zaɓe, har yanzu idan ya ji wani labarin wani abu na ci gaba na samu na jin daɗi, iya su zai kira, kuma ba su da yawa. Yanzu dan Allah mutum nawa ne suka ɗaga hannu a nan? Mutum huɗu ne ko biyar. Ku nawa ne a nan gaba ɗaya misali? To kaga kenan misali ko da zaɓen aka fito aka yi, an riga an yi rinjaye, ko ba haka ba ne? To amma yanzu da Allah ku yi haƙuri, alhamdulillah, alhamdulillah, mu tun da al'umma ce a gabanmu kuma babu bambanci. Abin da na gaya wa Makoɗar da yake ga nasa ne, shi zan gaya Malam Ɗanladi da yake ga kamar nawa ne. An fahimta? Balle su Tofa wanda dama ba rawa. So alhamdulillah, mun gode Allah, mu duk tare muke, mu duk ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa ne a farko, an yi zaɓe an gama. To shikenan sai in ce kai ba nawa ba ne misali? To na waye? Na waye? Ai na zalunce ka, na cuce ka. Saboda haka mu an gama yanzu, ba zaɓe za a yi gobe ba. In aka zo za a sake zaɓe, in na fahimci baka tare da ni, shikenan sai in ajiye ka, amma ba wai abun ƙungiya zo na hana ka ba. A'a, ai haƙƙinka ne, ba nawa ba ne.
Kuma sha Minti ɗaya.
An gane?
Ka gaya musu a rubuta yawan shanu ba illa ba ne. Su rubuta su sa.
Ina nan tafe, ranki ya daɗe. Ina, madalla, mun gode da ƙarin abin nan. A yanzu abin da ake ciki, ai da yake kina waya lokacin da na shigo. Na kira shi wanda suka yi wannan taron da shi bayis ɗin ya je shi, wanda aka kira ku aka ce ku kai ku huɗu. A cikin Miyetti Allah gaba ɗaya a ce bai fi mutum biyar ko 10 ba, kuma abin nan an ce na jiha ne baki ɗaya. Ai kaga ko iya nan akwai zalunci, mu an zalunce mu gaskiya. Kaga ba za mu amfana gaba ɗaya ba kenan, sai wasu tsiraru su ne kaɗai za su amfana. Kuma abin nan wallahi abu ne mai amfani, mun samu tabbaci. To kana ga lokaci yayi da za ka yi magana kuwa? To ba damuwa, faɗi sai saboda ko za mu ɗora a kai.
Wani abu da kuma wani wasu. Mun tuntuɓi shugabannin wurare wurare da yawa. Ba wannan labarin. Kuma daga nan gaskiya ba mu sake.
To mun gode, dama haka abin yake. Da yawa akwai wanda suka kira ni cikin ku, har Makoɗan sakataren ka ya kira ni. To tun da ni ban, don lokacin ban san kan abun ba, saboda haka na ce masu ni dai ban sani ba. Amma tun da abu ne na ci gaba an ce ku kai, ku kai, mu ba ma muku baƙin ciki, ku kai, ba za mu yi baƙin ciki mu ce kar ku kai ba. Saboda haka suka abin nan, saboda haka suka ce wallahi ba za su kai ba. Wallahi abin da sakataren sai gaya mun kenan. Ya ce wallahi tun da baka sani ba, ba za mu kai ba. Akwai su kusan guda uku wanda suka kira ni. Na ce musu kawai ku kai. Suka ce wallahi tun da ni ban sani ba, wallahi yadda aka turo ba za ko buɗewa ba za su yi ba, ba za su duba ba. To ina ci gaban a nan? Kaga mun cuci kanmu. Abin da Hajiya take faɗa cewar a tattara a kawo ɗin, sai na ce a'a, ai abu ne na ci gaba, da Allah ku kawo, ku kai masa. In ku kaɗai kuka samu ma, ai mun amfana. Kaga kenan mu babu wata adawa a cikin zuciyarmu. Nasa ne, mun yadda nasa ne, duk da su ma ɗin yawancin sun yadda sun dawo, mu tafi tare gaba ɗaya, mu haɗa kai, mu yi abu ɗaya, mu yi taimakekeniya. To alhamdulillah, yanzu mun kira shi wanda suka yi wannan taron, an turo mana lambar wayarsa, mun kira shi, mun yi masa bayani, kuma ya ba mu haƙuri, ya ce wallahi shi da yake bai tantance ba, shi Lamido da ya je ya ce masa shi ne shugaba, saboda haka shi yasa ya bashi wannan aikin. Amma yanzu da Allah ne haƙuri, zai turo min da duka abubuwan da ake buƙata. Wannan abin da wanda aka tura musu ta waya shine dole da shi za a yi amfani. Saboda haka mu muna da tsari, kuma mun san abin da ya kamata, kuma yadda mun san yadda al'umma za ta amfana. Abu ne wanda yanzu yake gaya mun, abu ne akwai ana so amfani da GPS na wajen, wani abu ne da idan daga can American ko dan World Bank ne za ta ɗauki nauyin abun, bankin duniya, ba bankin Kano ba, ba bankin Abuja ba, ba bankin Najeriya ba, ta duniya gaba ɗaya ita ce za ta ɗauka, kuma ga ita ce uwar kuɗi. Ko duk abin da ce za ta yi tana yi. Saboda haka sai idan aka ce kaza akwai a kaza, to wane yana kaza, to akwai abin da za ta duba, shine wannan abin da muke faɗi. Za ta duba, za ta ga eh gaskiya ne wannan mutumin ga inda yake. Saboda haka ba Kano.